Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai magana ambassador, ambassador, ambassador of Sidra Idris Hassan. To, ina masu cewa investing za a karɓe musu Sidra, za a yi waye da Sidra. Mu a har kullum abin da muke cewa investing alkhairi ne. Eh, za ka iya sa Sidra 10 mafi ƙanƙanta ka samu 30, 40, 1%. Za ka iya sa Sidra 100 ka samu 200, 300, 150. In ma 100 aka baka, akwai sauran 900 ko ɗari iya zuwa. To saboda haka hi investing dan kai ba wai nan take abin da aka baka. Wani project ɗin in kai sa'a nan take abin da aka baka za ka mai da shi. Wani kuma za ka ga bai fi ka samu rabin sa ba ko cikin kashi huɗu ka samu ɗaya, amma dai akwai 90% nan gaba zuwa 9% yawwa. Saboda haka yanzu dai ma mu da ake ta rigingimu da mu akan cewa muna kawo wa mutane project muna suna asarar sidirar su. To yanzu dan girman Allah ku kalli wannan Muhammad Aljafari da kansa ya je ya contributing sidirar 25,000. Yanzu kai kafin Malam Aljafari sanin mahimmancin Sidra ne ko sanin blockchain ɗin Sidra? Har kullum mu duk abin da ya zama alkhairi, ambassador shi burinsa ya kawo muku abin da za ku samu alkhairi. Ba wai burinsa ya samu shi kaɗai ba, a'a, ku samu tare. Amma yau investing in bai da mahimmanci, Muhammad Aljafari ba zai je ya ɗebi Sidra 20,000 ba ya sa a kamfani ƙwaya ɗaya. Banda haka ya sa a baya mun gaggani kamfanonuwa har namu na Najeriya. To saboda haka shi abin da ake so da investing, ka samu waye zai kawo ma kamfani ingantacce. Wannan shine koda na gida ne ko koda kuwa na waje ne. Saboda haka mu abin da muke kira da ku 'ya'yan uwa al'umma, so muke mu gudu tare mu tsira tare, ba wai mu zo mu ci yanzu ba mu bar shi yanzu. A'a, an gane? Mun fi so mu zo a ci yanzu, gaba ma a ci, gaba ma a ƙara ci, ko 'ya'yanka ma su zo su ci. To saboda haka dukkanin wanda yake so ci gaba a rayuwarsa, yake so ya samu, to idan kana da Sidra ka dinga yin investing. Wallahi barin Sidra wai lalle lalle wai ba wai lalle wai lalle mu ba wai mun ce wai in ka bar Sidran ka ba za ka samu arziki ba ne. Amma tunda masu project ɗin nan suka faɗa haka, wallahi investing yana da alkhairi. Kai dai kawai ka dinga bibiya. In baka bibiya, ga channel nan za ka dinga ganin ko ina na tura voice da channel ɗina, kai following ɗin channel ɗina, duk wani kamfani mai inganci. Idan ma kana group ɗina ne na WhatsApp, to ka dinga joining channel har ilau. A nan za mu dinga kawo abubuwa. To saboda haka ku dai kalla, gashi nan Aljafari ya je wani kamfani ya yi masa investing ɗin Sidra 25,000. Saboda haka Hausawa sukan cewa wai ruwa cikin cokali ya ishi mai hankali wanka aka ce ko? To saboda haka mu har kullum duk kamfanin da kuka ga mun kawo, idan kana da hali, duk abin rayuwar nan da ka sani ƙarfi ƙarfi ne, yi bakin ƙoƙarin ka kai ma. Idan aka baka aka sakan maka, in ka kana da buƙata ka yi swapping ɗin wani abu ka je ka ƙara yi a wani kamfanin. In baka da buƙata ka bar kayanka. To saboda haka mu abin da muke bibiya, a yi ƙoƙari irin wayannan kamfanonuwa da muke kawowa ko na kuma su Sidra ku gane ba ruwansu da wai he kamfani na waje he kamfani na gida. A'a, kawai kamfani inda ya cika ƙa'ida abubuwan da ake komai za su yi masa, za a investing, ai za a yi samar liquidity, komai abin da kuke buƙata za a yi masa in dai ku kun cika sharuɗan ku, ko da na waje ne ko da na gida, ba wani kamfani. Yawwa, ya danganta kuma aka zo aka launching kamfani, kamfani me zai yi da token ɗinsa da zai ja masa value da abubuwan da ya kamata, utility da mai dukka gasana. To saboda haka ku ci gaba da bibiyan mu, duk inda alkhairi yake muna nan. Eh, ba za mu daina kawo shi ba. Kuma wanda ya ni ra'ayi in ya ga yana da hali ya yi, in ba ka da ra'ayi kai ta ajiye sidiranka daga nan har zuwa lokacin da aka shiga kasuwa. In ko ka bibiya kana ganin alheri ne investing, tunda ba mu muka ce a yi ba, wasu sun ce investing ɗin nan kaza kaza, kuma gashi nan. To ga nan dai mutane sai fafafafafa suke ta yi, suna ta fito da kamfanonuwa. Wani ma kamfanin kawai mutum ya fito da shi ne bai da manufa, ko ba haka ba ne? Saboda haka masu yin kamfanonuwa a tsaya a tatance ka ga kamfanin ka, in ka fito da kamfani me ya kamata ka yi da kamfanin ka nan gaba, me akan me wanne tsari za ka ɗora kamfanin ka. Mu haka muke so. Mu kuma in ka zo da kamfanin ka, in muka ga komai yayi, za mu kawo al'umma su ma su sa hannun jari saboda a gudu tare a tsira tare. Ubangiji Allah ya ba mu sa'a, Allah ya haɗa mu da alkhairi. Ga nan dai kowa ya gani da idonsa. Saboda haka investing alkhairi ne, investing alkhairi ne. Kar ka ga an zo an baka ka sa token 200, ka zo swapping ka samu 70 ko 100 ko 80, a'a, ko 200, ya danganta.
In kai samu 100, to ka sani a ko ta ɗarin sau 10 sau tara za ta zo, ka 900 kenan. Ubangiji Allah ya ba mu sa, Allah ya wuce mana gaba. Mai magana Idris Hassan Ambassador.